Masu kallon mu, yau abubuwan da za mu kawo muku su ne moi moi, cow leg pepper soup da kuma fresh orange juice. Waɗannan kuma kayayyakin da su za mu yi amfani gurin yin waɗannan girke-girke. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi moi moi, ana buƙatar wake, attaruhu, albasa, mai, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, ƙwai da kuma ganyen ayaba. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi farfesun ƙafar sa, ana buƙatar ƙafar sa, attaruhu, albasa, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, ɗanyar citta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi tataccen lemon zaƙi, ana buƙatar lemon zaƙi. Kin ga mun ce da alala da farfesun ƙafar sa da orange juice.
Da orange juice ko?
To kin ga shi wannan na lemon da za mu yi, na ga dai iya zallan lemo ne kaɗai, ban ga sukari ba, ban ga flavor ba, haka ake yin sa daman shi?
Yes. Plain orange, yes, plain orange.
So ko da in kuma kai rashin sa'a aka samu lemo mara zaƙi fa?
It's okay. Ai orange vitamin C ne. It's okay. Plain orange, yes.
Dan haka still ko ka sha shi haka ba matsala.
Yes, ba matsala. Ba sai kin needing sugar ba.
Haka ne. Haka ne, masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda ake gayyato muku ƙwararrun masu girke-girke, masoya abinci da ma shahararrun mutane don kasancewa a cikin shirin gaba ɗaya. A yau tare da ni baƙuwar mu ita ce Malama Hadiza Hamisu Mai Iyali, wadda aka fi sani da Instamilk. Malama Hamis, na, sorry, Malama Hadiza, aiwa masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanku da Akushi da Rufi.
To masha Allah, amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma kamar yadda muka gaya muku abubuwan da za mu yi, za mu yi moi-moi, za mu yi farfesun ƙafar sa da dai sauransu, har da fresh orange juice.
Juice.
To yanzu dai gashi abin da za mu fara yi shine wannan farfesun.
Okay.
Ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su, wanda ɗaya daga ciki kin ga ga ƙafar sa.
Yeah.
Kuma ita wannan in muka duba ga amfani ta ɓangaren lafiya, tana taimakawa gurin ƙara ƙarkon fata da kuma inganta ta. Yanzu Malama Hadiza, in muka shiga shirin gadan-gadan, ga ta dai kin ga kamar an ɗan tafasa ta zan ce, yaya me amfanin fara tafasa ita wannan ƙafar sa ɗin?
Sabida ta ɗan yi laushi kuma za ki fitar da wannan baƙin ruwan nan na dattin nan. Most of the times mata ba sa ganewa, sai a dafa shi sai ruwan ya yi baƙi.
Mm. Eh.
So amma in muka zubar da wannan first ruwan nan, to za ki ga abubuwan sun yi daidai.
Wato kenan kin ga dahuwar farko ba a sa komai kawai.
Ba a sa komai, it's plain water. Kullum za ki tafasa shi, in ya dahu sai ki zuba.
Eh.
Ke kanki ma za ki ga ruwan ya riga ya yi baƙi. So sai ki zuba, sannan second one, sannan ki zo ki yi haɗin da zaki.
Eh. Eh, to yanzu bismillah.
Okay. Yanzu za mu fara zuba wannan a cikin tukunya. Okay.
Mhm.
Sannan za mu zo mu zuba onion ɗinmu, wannan albasa ne za mu zuba.
Albasa kenan.
To secondly, muna da ginger. Ginger yana taimakawa wajen sa nama ya laushi.
Eh, ɗanyar citta kenan dole ake buƙata?
Ɗanyar citta ne, yes, ya fi dai ana yin amfani da busasshiya amma ɗanyar ta fi dai.
Tafi in ba a samu ɗanyar ba ne sai mutum ya sa busasshiya.
Yeah, I yes. Sannan kuma secondly we have wannan meat tenderizer ne. Shi ma sinadari ne na ɗan sa nama ya laushi.
Yayi laushi, eh.
Wannan kuma curry ne. Shi ma za mu ɗan saka shi. Sannan kuma muna da spices ɗinmu da kayan ƙamshi kenan.
Eh.
Sannan lastly ga attarugu jajjagagge kenan.
Attaruhu. Mm.
Za mu ɗan saka shi saboda yaji yajin nan na farfesu.
Kin san daman farfesu ai in ba yaji bai cika farfesu ba.
To maganin masu mura.
Tabbas.
Za mu ajiye shi later.
Eh.
Daga baya za mu zo mu zuba shi attarugun. In case bai yaji sosai yadda kike so ba, sai ki ƙara, yes, sai ya fito da taste ɗin da aroma da ake so.
Sai ka ƙara. Eh. Haka ne.
To yanzu nan za mu ɗan zuba mai ruwa.
To bari na ɗebo miki ruwa.
Daidai ruwan, daidai measurement ɗin cowlick ɗin da ke ciki. Tunda mun riga mun yi parboil, ba sai ruwan ya shawo kansa ba.
Eh. Yanzu kin ga in na ɗan fara zubawa haka? In ƙaro kenan.
In za a ƙara, yes.
To amma kin ga na ga duk ga su mun zuba su komai da komai kayan ƙamshi.
Eh. Eh. Yes.
Kin manta da sinadarin ɗanɗano ne ko kuma yaya?
Ina sane da shi. Kin san shi? Da zaran kika saka sinadarin ɗanɗano yanzu nan, number one, zai sa miki girkin ki yayi baƙi at the early stage.
Mm.
Number two kuma zai yi gishiri da yawa. Kin san shi harkar ganda da kayan ciki nan da nan ya ɗau gishiri.
Mm.
So at the end za mu saka sai ya dahu sai mu saka.
Haka ne.
Da kuma sai ya ɗan steaming kaɗan.
Wato kenan ba manta aka yi da shi ba, shi sai ya zo ƙarshe kenan.
Ba manta, eh, sai ya zo ƙarshe.
To haka yana nufin kowane girki ma in za ka yi ya kamata sinadarin ɗanɗano ya zama a ƙarshe?
Yes, saboda yawancin sinadarin ɗanɗano za ki ga suna baƙanta mana miya, za ki ga miyan yayi baƙi. So to avoid that ko kuma ya fara kamawa, to avoid that sai ki ajiye shi daga baya in abincin ya dahu sai ki zo ki sa sinadarin ɗanɗano.
Mm. Sai ka zuba.
Kuma wannan ma yana economizing. Maimakon ki sa 10 a nan yanzu nan, idan kika bari ya dahu sai ki sa 5.
Eh.
Kin ga ya economizing miki.
Tabbas. A masu kallo, to kun ji fa wani ƙarin me zance ne wani dabara na girki ɗin. Sai mun ƙara dai ko?
Kaɗan, eh, sai mu ƙara kaɗan kuma. Yawwa, masha Allah. To yanzu za mu rufe. Yanzu sai mu ƙyale shi ya tayi, ya tayi, ya tayi for like 30 minutes haka. Tunda kun san ƙafar yana ɗan tauri kuma yawancin mutane an fi son shi da laushi laushi.
Gaskiya daman ka ji irin yana da laushi ɗin nan yafi. To kin ga da kika yi maganar haka sai ya sa na wani tunani ko in ce wata tambaya ta zo min, na san masu kallon mu za su so su ma su tambaya.
Eh, to.
Za ki ga kamar da tun zamanin iyaye da kakanni in abu aka ce ko ganda ko ƙafasa, za ki ga idan an haɗa za a ko a wanke ƙusa a wanke ƙusa a cilla ko irin cokali na ƙarfe.
Na gane.
To.
To yanzu nan gaskiya zamani ya zo da kowa ya gane harkar lafiya, dole ba za ki saka ƙarfe ko wani cokali, wasu ma har Panadol suna sakawa saboda ya laushi, amma no, no, no.
Mm. Eh.
Wannan albasa is enough, kuma ginger ma, kuma gashi mun sa tenderizer.
Eh.
To alhamdulillah, I'm sure insha Allah zai daidai.
Mm. Kin san ashe kenan shi ma wannan wani sirri ne na abu. Dan na san daman tabbas kin ga kamar wake, ni in zan dafa wake ina saka albasa.
Eh. Eh.
Dan albasa tana taimakawa ya saurin laushi.
Yes. Saurin laushi.
To masu kallo kun ji ƙarin wani abun shi ma kuma aka saka ɗanyar citta ita ma kun ga tana taimakawa.
Ɗanyar citta, yes. Tana taimakawa sosai.
To yanzu kenan za mu bar shi kamar tsawon minti 30.
30 minutes, yes.
Eh, so in ya wannan dahuwan ne sai mu ɗauko kuma sinadarin ɗanɗanon.
Sai mu ɗauko sinadarin sai mu saka sai mu ɗanɗana mu ga yayi. Kuma ruwan ɗin zaki ga ruwan romon ya ɗan yi kauri kauri.
Mm.
To a lokacin zaki gane yayi.
Eh. To ki ce ma ni ashe shi wannan farfesun ba wani wahala ne da shi ba.
Ba shi da wani wahala amma
Ki sai da nake ganin shi na yi tunanin wani abu ne na tashin hankali.
iya dafawa ne matsalar. Ba shi da wahala amma iya dafawa ne matsalar.
Eh. Da kuma a saka abubuwan da ya kamata.
Da ya kamata, yes.
To amma kin ga kar mu cika dai masu kallon mu da surutu. Kin ga mu mun saka wasu kayan ƙamshi. Yanzu mutum kamar su masu kallon mu na gida za su iya saka kayan ƙamshin da suke da su, ba dole sai irin namu ba?
Eh. Yes, za su iya saka kamar su kanamfari haka, su citta, su daddaka tafarnuwa haka, da su cinnamon dai abubuwan nan da suke sana da kake so sai ka saka.
Eh. Duk abin da kake so za ka saka. To masha Allah.
Alright.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora, inda kuma abu na gaba da za mu yi muku shine alala. Barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora, inda yanzu kuma abin da za mu yi shine moi-moi, wato alala, amma fa na ganye za mu yi. Wanda na san masu kallo dai an san na leda, an san na gwangwani da sauransu. To wannan gashi gaskiya shi ma na musamman ne, kuma duk ga kayan haɗin sa, ga shi su ganyen, ga wake, ga attarugu, ga albasa da dai sauransu. Kuma in muka yi duba ga amfanin shi kamar wake ta ɓangaren lafiya, yana taimakawa wajen daidaita yanayin cin abinci waɗanda suke da matsalan kamar cin abinci ko kuma irin kaman za a ce fikin abinci ne ko kwaɗayi, kaka ji kana son wannan baka son wannan, ko kuma kamar yauwa, eh, so duk yana taimakawa gurin
Da malnutrition ma. Eh.
Gina jiki.
Gina jiki tabbas. To yanzu Malama Hadiza, shi kuma ya za mu fara haɗin wannan alala?
Okay, yanzu dai za mu yi alalen ganye. First of all, kowa ya ga dai mun wanke alalen, mun cire duka, babu ma hanci hanci ɗin nan.
Na waken mu.
Eh, komai ya wanku tas. So sai mu yi blending ɗinsa.
To bismillah.
Za mu zuba a cikin blender.
Ko mu sa cokali mu abin nan ɗin shi ba?
Za mu sa cokali mu ɗiba.
To yanzu bayan an saka sinadarin ɗanɗano sai me kuma za a yi?
Sai ki ɗan juya, sai ki ajiye shi a gefe.
Mhm. Mm.
Sannan kuma abin da za ki saka, mu dai yau za mu saka ƙwai, amma za ki sa hanta, minced meat, sausages, duk dai abin da idan kuma kana da hali ma sai ka saka duka.
Eh. Eh. Duk abin da kake so. Eh.
Kifi menene sai ka zuba duka.
In kuma ba hali ma za ka iya yin shi haka ba sai ka sa ba.
In ba hali kuma it's enough ma, haka ma yayi daidai.
Tabbas.
Aha.
To yanzu in baki wuƙa kenan da
Eh, da ɗan faranti.
abin yanka. Kin ga wannan tunda yanzu mun gama da su sai mu ɗan rage su.
To.
To kin gani kar a ce ma azarbaɓi tunda kusan za a ce kin ga shi alala ana yin na leda, ana yin na gwangwani ɗin da kuma na ganye.
Na ganye.
Kuma na ganye kin ga ana yin sa a cikin ko tukunya ko wani abu. To amma kin ga tunda kin ga muna da steamer kika ce kamar kin fi son ta.
Eh, na fi son steamer.
So ita ma kamar yadda ake yin na dambu kenan haka za a yi a zuba ruwa a ciki ko kuma yaya?
Eh, za mu zuba ruwa a ciki.
Eh.
Idan muka zuba ruwa a ciki, shi kuma ƙasan steamer ɗin za mu ɗan rufe shi da ganya.
Mhm. To yanzu in na zuba ruwa kenan za mu sa ganye mu rufe shi?
A'a, daga saman wannan.
Shi wannan mai huji-hujin kenan.
Mai hujin-hujin.
To. Kin ga wannan ai bari in zuba ruwa?
Kuma ma za a iya amfani da tukunya, ba lallai in baka da steamer sai ka yi amfani da tukunya, sai ki samu ƙaramar murfi da za ta shiga wannan tukunyar taki.
Eh. Eh.
Sai ki rufe, ki zuba ruwa sai ki ɗan rufe ya rufu ba tare da ruwan.
Ok. Yanzu kamar wannan ruwan ya isa?
Eh, ya isa ma, za mu ɗan ƙara kaɗan. Ba isasshen ruwa muka zuba.
Ok, to bari. So dai kamar irin madambaci za ka yi shi na a zamanance kenan.
Yes, a zamanance.
To in muka yi haka ne kika ce ko na ɗora ɗayan? Sai a saka ganye guda ɗaya.
Eh, ganye guda ɗaya a ɗan rufe. Za mu iya using ganyen mu haka, mu ɗan rufe shi.
Mhm.
Sai mu rufe saboda ruwan ya ɗan tafaso, yayi zafi.
Tun yanzu kenan za mu kunna wutar.
Eh, kafin dai na fara, ga shi dai ganye.
Mm. Ganye. Mm.
Amma yanzu na baya miki tambaya, wanne ina ne gaba ina ne baya?
Nan shine gaba, nan shine baya.
Okay, to wrong, dan alalen ganye ne, nan ne gaba.
Mm. Eh. In za a yi alalen ganye kenan.
Nan za ki zuba, nan ne zai nuna baya.
Masu kallo kuna fa gani fa. Kin ga a ƙa'ida dai nan ɗin shine gaban shi, nan shine baya.
Eh, wajen da zan bayan shi.
Amma in alale za a yi nan shine.
Eh,
To amma meye manufa ko kuma dabarar sawa ta bayan?
za ki ga yawanci idan aka yi alalen ganye yana ɗan zane.
Mm.
To wannan shi zai ba da wannan shape ɗin na ciki, wannan karar.
Mm. Haka ne.
To idan kika saka shi a haka, it will show.
Tabbas. Eh.
Kuma sannan kuma nan za ki gan shi kore shar, nan kuma za ki gan shi bai yi kore shar ba.
Eh, na kuma.
To idan kika dafa, idan ganyen ya dawo kamar wannan colour, ya dahu.
Eh.
Na gane.
So idan kika saka shi haka ko ba za ki iya ganewa ba.
Ganewa ba tabbas.
Yeah.
Ko na cire miki wannan?
To, ga dai naɗin. Za ka yi shi kaman cone. Kaman cone. Sai ki shi, sai ki buɗe shi.
Mhm. Sai ka zuba ƙullun waken.
Sai ki zuba ƙullun waken.
Mhm.
Sai ki ɗauko ƙwanki guda.
Mm.
Sai ki saka.
Mhm.
Sannan kuma sai ki saka ki folding ɗinsa. This is the shape.
To yanzu dai kin ga gashi mun gama naɗawa, kuma kin ga alamun kamar shi ma dama kin ce ana buƙatar yayi zafi, ga tururi sai tashi yake yi.
Ya yayi zafi, eh.
To yanzu sai jejjerawa kenan?
Sai jejjerawa. Sai ki fara
Sai an yi a hankali kenan gudun ƙonewa.
a hankali, eh. Sannan ma gudun ya zube.
Mm.
Saboda zaran ya zube, shi kenan wahalar da ka yi duk ya tashi.
Shikenan sai mu rufe shi?
Shi kenan sai mu ƙara rufewa da ganye saboda ya ƙara turaruwa.
Ba a buƙatar kenan iska ta fita daga jikin shi.
Ba a buƙata. Wasu ma har buhu suke sawa irin ko kuma ɗan ledar siga haka.
Eh, ya dai ƙara cewa ya hana, tunda kin ga wannan daman tururin shine zai taimaka gurin dahuwar shi.
Shi dahuwar shi.
To yanzu kamar tsawon minti nawa ake iya barin shi don ya turara?
15 to 20 minutes, minti 15 zuwa minti 20 insha Allah.
To yana yin kamar wani ƙanshi ne na musamman da zai sa ka ganewa cewa ya yi.
Ina sosai ƙamshi ma sosai da ma masu sauraro za su iya jin ƙamshin su ma su iya tabbatar ya nuna.
Eh, kin san dama ina cewa ya kamata Bature ya yi wani akwati da za a ringa jin ƙanshi bayan kuma gani da ake yi.
Na'ura ba mai ɗaukan ƙamshi, maybe nan gaba to za a yi.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun taƙaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma za ku ga abu na gaba, abin sha ne mai matuƙar daɗi da za mu yi shi. Barkan mu da daga hutun taƙaitaccen lokaci. Yanzu shirin Akushi da Rufi zai ɗora. Inda yanzu kuma abin da za mu yi shi ne wannan fresh orange juice, wato tataccen lemon zaƙi kenan ko?
Eh.
Kuma ga shi dai lemon kuna kallo, kuma in muka duba ga amfanin shi ta ɓangaren lafiya, shi lemo abu ne da yake da ɗauke da sinadarin vitamin C, sannan kuma yana taimakawa ma kamar ga masu fama da irin maiƙo ɗin nan, yana rage maiƙo a jiki.
Maiƙo, eh.
To yanzu shi kuma ya za mu fara yi shi?
To, orange juice dai, fresh orange juice, no sugar, no artificial colors. Kurin haka za mu yi shi. Natural ɗinsa za mu fito da shi.
Amma fa ni in bai zaƙi ba, ko da yake na ga ai da alamun sa ma kamar zai yi zaƙi.
Ko bai zaƙi ba ana shan lemun tsami ai. Kuma ana son shan grapes. So sai ya tafi a madadin like grape juice or lime juice.
Kun ji fa masu kallo, an muna dabara kenan, wato dai ina ta so in ɗan samo abin da za a ce mu ɗan ƙara sukarin nan, amma dai ta ƙi yadda.
Then haka za mu yanka lemon.
Mhm.
Ba za mu yanka shi a tsaye ba.
Ba a tsaye ba, a kwance kenan za mu yanka.
A kwance kenan. Gashi dai mun gama yanka lemon mu. So the next thing sai mu yi squeezer.
Mhm.
Wannan, eh, mu matse shi.
Wato mu matse shi kenan.
Wannan orange squeezer ne. To sai ka ɗauko lemon. Sai ki saita kan daidai wannan tsakiyar.
Mhm.
Then you squeeze it. Za ki ga ruwan yana fita.
Yana fita. Kuma kenan kin ga wani harze-harzen shi da ƙwallo duk ma ba zai shiga ba. Tunda kin ga shi ma kamar wani mataci ne.
Abin matata ne, eh.
Mm.
Haka za a yi ta yi.
To amma yanzu kamar kin ga shi wannan Tunda ainihin lemon ne. In mutum yana so, musamman kin ga hardly ma ka samu irin mai tsami ɗin nan.
Mm. Eh.
In kana so ka ɗan ji ɗan tsami tsami, za ka ɗan iya matsa lemon tsami bayan ka gama matse shi.
Sosai sosai. Yes, idan ka gama sai ki ɗan yanka, ka ki ma slicing lime ɗin.
Eh,
Sai miki ɗan zaƙi zaƙi, sour and sweet taste ɗin nan.
tabbas.
Mm.
To kin ga kenan har an gama, za a bar shi ya ɗan tsane kenan.
Eh, an gama matsewa. Eh, ya tsane. Za ki ga cifkar gashi nan duk.
Eh, da ƙwallon da harza-harzar kin ga duk sun tsaya a nan.
Da eh.
Ya zama na kawai kin ga ruwan kawai za a sha.
Kurin wannan kurin, yes, ba sai ma kin ƙara tacewa ba kuma.
Haka ne.
Yes.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka nake cewa mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don mu gaya muku yadda yau girke-girken namu na yau suka kasance. To masu kallon mu, an fa zo gurin dan da ganin ma yanayin da nake fara'a, kuma gashi yau an yi mutumina. Moi moi kenan. Yanzu Hadiza, to kin gani fa ban iya abin 'yan gayu gayun nan ba.
Ah.
Na ga kin ɗauko cokali, ga wuƙa, ga cokali mai yatsu, masu kallo duk ta haɗo mana su.
Mm.
Kun ga dai yadda muka yi shi wannan fresh orange juice ɗinmu, ga kuma cow leg pepper soup, wato farfesun ƙafar, har zan ce ƙafar kaza. Ƙafar sa, sannan kuma ga shi alala, wato moi moi na ganye kenan da muka yi.
Yeah.
To yanzu ke za ki yanko mun? Dan ni ban iya wannan abun mai abun nan ba.
And duk sai ki iya, it's very easy ai. Kurin wuƙa zaki sa a dama, fork ɗin yana hagu.
Mhm. Mhm. Mhm.
In kika yanko sai ki danna da wannan wuƙar.
Mm. Tsaya.
Just like this.
Yawwa.
Mm. Like, oh, yo, this is the right, this is my left.
Mhm.
Yeah, just cut small, then you have a bite of it.
Mhm. To. Masu kallon mu, idan har wannan alalen ya yi daɗi to daman ni na yi shi, idan kuma bai daɗi ba ita ce. Kar ku ce na yi son kai. Amma wannan loman bata min girma ba.
Mm-mm, cire, cire.
Kin tabbatar? To.
Ta girma ne ba ta girma ba.
Shi kuma wannan zan ɗan sha farfesun da shi kenan ko?
Mm-hmm, yeah.
Kin ga wai na haɗo da ɗan gurin nama naman shi da kuma roma roman shi, bari ki ga.
Mm-hmm. Yanzu kuma sai ki kora da lemo.
Mm. Wato kin san me ya burge ni da abincin nan?
Mm.
Kin ga kamar shi wannan cow leg ɗin. Wato na yi tunanin zan ji ko ya ɗan yi tauri. Kuma dai kin ga ba mu saka masa ko paracetamol ba, ba mu saka wuƙa ba, ba mu saka ƙusa ba, ba mu saka cokali ba, amma duk da haka ya yi laushi.
Okay. Eh, ko ƙusa ko. Yes, yes.
Wato dai in dai kai haƙuri ka bashi wannan lokutan da ake buƙata kuma ka yi shi yanda ya kamata.
Yes, ka bashi lokaci. Yes, shi girki daman lokaci, time. Kar ka banka mai wuta.
Tabbas sai an yi haƙuri, tabbas.
Uh-huh.
Kuma kin san na yi tunanin shi musamman shi alalan nan zan ji yayi yaji.
Mm-hmm. Saboda attarugun da aka zuba ko eh.
Sai na ji irin daidai daidai daidai, bai yi irin yajin nan da zai tada maka hankali ba ko wani abu. Kuma masu kallon mu, kun ga dai yadda muka yi su, gaskiya kusan abinci ne masu sauƙi, ba sa wani ɗaukar lokaci, nan da ƙanƙanin lokaci da ka tattara abubuwanka. Kuma kin ga ba wasu abubuwa ne shi ma masu yawa ba.
Eh, masu yawa ko kuma masu tsada ko wani abu sai kowa ma zai iya yin wannan.
Za ka tabbas shi ne duk za ka yi ka yi su. To Malama Hadiza, ayi sallama da masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum, a dinga kallon Akushi da Rufi.
To masha Allah. To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, a madadin ita babbar baƙuwar tamu ta wannan lokaci, Malama Hadiza Hamisu mai iyali, da ma kuma wanda suka ɗaukan mana hoto Muhsin yan Bako da Awal Abdullahi Aliyu Jigawa, da wanda ya ɗaukan mana sauti Abdulhamid Suleiman A Style, ni da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin don ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta, idan kuna so ku sake kallon wannan shiri, za ku iya neman mu a shafinmu na YouTube na Arewa 24 Channel. Kuma idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo mana abubuwan da kuka gwaggwada, Za ku iya neman mu a shafukanmu na Facebook da Instagram na Arewa 24 Channel da kuma Akushi da Rufi. Da haka nake cewa bisalam, huta lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Ma'assalam.